Aisha Humaira, amarya a gidan fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ta fusata tana shirin maka Bana tsohon ɗan Kannywood ɗin nan a kotu muddin bai janye kalamansa a kanta ba nan da kwana 7. Dama dai an jima ana zaman doya da manja tsakanin Bana ɗin da kuma Dauda Kahutu Rarara, duk da dai Rarara bai cika tanka masa ba. Bana ɗin ya yi bidiyo da dama sau tari yana wallafawa a shafukan sada zumunta inda yake sukar Rarara tare da kuma yin manya-manyan zarge-zarge a kansa na cewa ya cutar da shi a alakan da suka yi a baya. A ire-iren waɗannan bidiyoyi da yake yi ne na sukar Rarara, a baya-bayan nan ya sake wallafa wani bidiyo inda ya soki kamun da aka yi wa Idris Mai Wushirya bisa zargin cewa yana taɓa muharramiyarsa, wadda ita ce Abashiya 'yar guda. A nan ne fa ya kamanta cewa ita ma Aisha Humaira a matsayinta na matan aure, mijinta Rarara yana fita da ita, yana shiga da cikin maza, yana bari suna tattaɓa ta. Wannan babban zargi da ya yi shine fa ya kai Aisha Humairan Kano ta ce a wannan karan kan ba za ta labunta ba. Idan a baya ya yi ta yin irin waɗannan zarge-zarge tana shanyewa, a wannan karan za su haɗu a kotu, kamar yadda ta wallafa take cewa. Ta ce bana ka sha yin maganganu a kanmu jifa-jifa, muna gani muna kawar da kai. To ka sani muna duba zumunci ne, ina duba sanayya ne cewa mun fito wuri ɗaya da kai, wato dukkanmu mun fito Maiduguri ne. Wataƙila ma akwai sanayyan 'yan uwan juna tsakaninmu da kai. Ina mai baka shawara tare da kuma baka wa'adin sati ɗaya da ka janye kalaman da ka yi a kaina na cewa mijina yana kai ni wajen mutane suna tattaɓa ni, wanda wannan kalma yana ƙunshe da ma'anoni da dama. Idan baka janye ba za ka ga zammaci, zan kuma nemi hakkina a dukkan ɗan ɓata mun suna da kake yi duk da kasancewa ta matar aure. Hakan bai sa ka ji kunyan musulunci ba, ina da matuƙar haƙuri, amma a wannan karan ba zan iya ɗauka ba. Wannan shine gargaɗi da kuma wa'adin da Aisha Humairan ta ba wa Bana. To amma maimakon Bana ya risina ko ya razana, a'a, ƙiƙa ƙasa ma ya yi, ya ce sam yana kan bakansa ba zai janye kalamansa ba. Saboda haka sa haɗa a gaban shari'a ɗin kawai.
Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo a kaina a shafinta na cewa na fito na janye kalamaina a kanta akan bayanin da na yi, idan ba haka ba to ta bani sati ɗaya za a tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake buƙata, wannan rana nake nema. Yanzu ne gaskiya za ta yi halinta, yanzu ne za a gane tsakanina da ni da ku da ke da mijinki waye ya zalunci wani, waye ya zalunci wani. I repeat. Aisha Humaira, kafin mu je kotu bari na fara yin wannan bidiyo ki gani, ba mamaki ko kin manta. Idan kin manta ni ban manta ba. Kuma ina so ki sani kotun nan da za a jefa har da Qur'ani zai yi halinsa a ciki. Ma'ana duk abin da zan faɗa a gurin da abin da zaki faɗa da abin da mijinki zai faɗa, na tabbata za mu ci Qur'ani tunda mu musulmai ne. Jama'a, Aisha Humaira ga nan rubutu ta yi dogon rubutu mai tsayi a kaina na cewa na daɗe ina cin mutuncinsu. So wannan karan ba za ta haƙura ba, wannan karan ba za su haƙura ba, za su kai ƙara ta kotu. Sun bani sati ɗaya na fito na janye. Na janye me? Cuta ta da kuka yi? Ke baki san kin manta da cewa da ke da mijinki ku kuka ɓata min suna a Maiduguri ban isa na je taro ba? Duk inda na je nuna ni, duk inda na je nuna ni ake yi cewa ga wannan azzalumin da ya ci kuɗin wata mata da marayu. Ai bari na gaya miki wata magana ki ji. Ke abin da ni na fito na faɗa a kanki shine ya yi miki zafi. To ni yau shekara 3 kenan ko da yin wannan abin. To har yau da wannan abin da kuka min da shi nake kwana, da shi nake tashi. Aisha Humaira, ina so ki sani da ke da Dauda Kahutu Rarara, wallahi tallahi kin ji na rantse da Allah, tsakanina da ni da ku ba iya kotun bane. Abin da yasa na faɗa haka, jama'a da Allah ku saurare ni. Ta fito ta yi magana wai cewa na ce akwai bidiyon da na yi da na ce wai a mijinta shi Dauda yana kai ta cikin maza, maza suna tattaɓa ta, wanda maganar ta ƙunshi abubuwa da yawa ƙwarai da gaske. Maganar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ga bidiyo nan, ai gashi nan, ku kalli bidiyon nan. Wannan ba cikin maza bane? Gashi nan maza ne manya.
Kuma wannan shugaban ƙasar Tinubu, Tinubu muharramin ki ne, mijinki ne, gashi ya baki hannu. A addinin Musulunci halal ne wannan ko haramun ne? A social media na gani, ba zan yi magana ba. Wannan yaro mai wushirya da aka kama shi aka tura shi gidan yari kwanan nan a Kano, kina nufin shi ba taɓa wannan yar guda ɗayan yake yi ba? Akan haka aka je aka rufe shi? Okay, saboda shi ba mutum ba ne, ko kuma ku kun fi shiga ta shine. Kuma in dai mai wushirya zai taɓa mace a fito media a yi magana da ire-irensa, to kuma idan shi Tinubu ba mutum ba ne, idan Tinubu ya taɓa ki ba za mu fito mu yi magana ba? Wannan ba magana ba ce ba. Aisha Humaira, ke kika kira ni a waya, tunda ke dai baki isa ki aike ni ba wallahi. Tsakanina da ke a shekaru na yi miki nisa, tsakanina da ke ratan mata yawa. Kika kira ni a waya ina Maiduguri, kika ce Rarara ya baki umarni na je na muku bincike, dan lokacin muna zaman lafiya da ku, kuma ina ƙarƙashin ku, tunda kun bani ciyaman na 13-13 na Borno, rimi rimi kaman abin arziki. So kika kira ni a waya kika ce min Rarara ya ce akwai wata mata tana buƙatar taimako, na je na bincika wannan matar da Allah, shin gaskiya ne za ku taimaka mata? Kika tura min numban matar. Idan na yi wa Aisha Humaira ƙarya, Allah ya tsine min albarka. Ke ma ki fito ki kare. Kika turo min numban matar, na je Hausari. Kika ce matar tana Hausari. Da na je Hausari, matar ta kira ni ta ce ai ta koma main house ɗinsu ko a Bulunkutu. Na je na same ta. Matan nan gani na da ta yi ta fara hawaye, ta fara ƙwalla. Na ce ta yi haƙuri, da ni da abokina. Abokina ne shaida, yana nan abokin na, ko kotun aka je abokin na zai zo, matar ma za ta bayyana ai. Muka yi maganganu da matar cewa Rarara ne da Aisha Humaira suka tura ni akan halin da kike ciki da 'ya'yanki, kuna shan wahala, gaskiya ne? Ta ce wallahi gaskiya ne, ga 'ya'yan. Ta fito da su, duka 'ya'yan mata ne, mata ne su huɗu. Ta ce min yanzu haka yau ɗin nan tun daga ya waye ba su ci abinci ba. Da tana sana'ar gawayi, to sakamakon yau da kullum cin abinci sana'ar jarin ya zo ya karye. Yaran nan suna makaranta, duk ta cire su a makaranta. Na ce to insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na, kamar yadda suka tura ni gurinki, zan gaya musu sakonki. Muka yi sallama a wajen ma, na ɗauki 5,000 na bata, ko 5,000. Na koma, mun koma da ni da abokina da Rararan da Aisha Humairan. Na kira wayarsu ba su ɗaga ba. Na musu miss call ya kai biyar biyar, ba su ɗaga ba a rana. Sai na musu uzuri. Kashe gari na ci gaba da kiransu. Na rantse da Allah mutanen nan suka ƙi ɗaga wayata, suka daina ɗaga wayata. Me dalili? Me na tare musu? To wannan kotu da zamu je shi zai nuna min. Za ku fito ku gaya min me na tare muku da kuka min wannan turin je kaka mutun. Wannan turin je kaka mutu ne. Ni fa talaka ne, ni ba irin ku ba. Allah ya rufa muku asiri. Na me kusa ne a gaba? Idan kuka ga bayana, me na tare muku? Ni me ni? Wallahi zan ji hujja, zan ji dalilin da yasa kuka mun haka. Kuka daina daga wayata. Na muku magana ta WhatsApp kuka ƙi responding, na muku text, ba irin kai har duk hanyar da na san zan biyo, tunda ni na kawo iyali na Maiduguri, ku kuna Kano, ba haɗuwa za mu yi ba, waya ce da ba kun daina ɗagawa. Kuma ni mutum ne mai zuciya, in na kira ka a waya ka ki ɗaga min waya, gani nake kamar irin maula ce ko wani abu zan tambaye ka. Duk da ma dai wannan ku kuka aike ni, ke baki sake aike ni ba. Shi Daudan ma ba wai zai aike ni ne dan ya girme ni ba, dan ina da tabbacin Dauda bai girme ni ba. Yawwa, ya girme, zai aike ni ne domin ina ƙarƙashin sa, ya bani ƙungiyar 13-13 na jihar Borno, shi kuma shine president na 13-13. Wannan ita ce kawai. Suka daina daga wayata. A matar nan kira kira kira, sai na fara jin ƙananun maganganu a gari. Ai an ai Rarara da Aisha Humaira sun tura mun miliyan 10 ko miliyan 10 ko miliyan 5 ne ko 10 ne, maganganun da kala kala. Na ba wata mata da za su taimakawa, na cinye kuɗin. Bayan case ɗin da ya faru na 13-13 wancan, ba zan kawo wancan case ɗin ba, shi sai mun haɗu a kotu da su tukunna. Magana dai, idan na je gurin biki ko taro ko filin bal, ana ta maganganu, ni azzalimi ne, ni na ci kuɗin marayu, ni na yi kaza. Abin ya ɗaure mun kai. Mutanen nan suka daina ɗaga wayata. Ku gaya min jama'a, da ni da wayannan mutanen waye zalunci wani? Wai yau wai Aisha Humaira ce za ta fito ta yi rubutu mai tsawo a kaina, wai na fito na janye kalamai na, ko ta tura min a tura min sammaci a kotu. Dan Allah dan Annabi, idan kin fasa, ki tura sammacin kotu a je a kai. Ba A je a rufe ni a duk inda za a je a rufe ni. Idan kuma aka yi rashin adalci, aka yi abin da aka saba a ƙasar nan, aka danne ni da ni da gaskiyata, aka je aka rufe ni din, dan Allah dan Annabi, ke da Rararan ku zauna a duniyan kar ku mutu, ni kuma ku sa a kashe ni. Dan ko jiya wani ya kira ni, wasu sun kira ni sun sa a hands free, suna ta rantse rantse sai sun kashe ni saboda abubuwan da nake faɗa a kanku. Ku yi ta yi, ku yi ta turawa a kashe ni. Yau ake mun barazana za a kashe ni. Na muku kama da wanda yake da tsoro ne? Wallahi ba na tsoro. Wallahi tallahi yanzu ne na ji daɗin na tabbatar da cewa lalle zan natsu, zan tabbatarwa da duniya cewa tsakanina da ku, saboda da yawa mutane suna mamaki, suna ganin kamar ni ne mara gaskiya, ni ne nake zaluntar ku, ni nake fitowa midiya ina faɗan maganganu marasa daɗi. An manta da ɓata min suna da kuka yi, an manta da baƙin fenti da kuka mun a jihata, jihar Borno, a Maiduguri. Har yau na rasa hanyar da zan yi na goge wannan baƙin fenti da kuka mun. Kun nuna wa duniya ni ɓarawo ne, ni azzalimi ne. Ta ina? Me ya haɗi na da ku? Kun taɓa tura
Duk da dai wasu da dama suna ganin cewa Bana yana da gaskiya kuma ya iya fin su Aisha Humaira da Rarara gaskiya. To amma da yawa kuma suna ankar da shi cewa ya fa gane cewa fa a Najeriya muke, waɗannan mutane sun fi shi kuɗi, sun fi shi ƙarfi, sun fi shi connection. Saboda haka za su iya masa tuggu, za su iya masa duk abin da za su iya yi, ba lallai ya kai labari ba. Saboda haka suna masa kallon a matsayinsu na ba kowan kowa ba, ba zai kai labari ba in ya ce zai yi shari'a da kamar Aisha Humaira wacce take mata a wajen Rarara. Saboda haka yana zaman zamansa lafiya, ya sama ma kansa ruwan sanyi kawai, ya janye kalamansu, ya ba su haƙuri, ya ci gaba da zaman lafiyansa, ya je ya ci gaba da hurɗoɗin gabansa.
Ki ba a kanki, dalilinki sun ɓata min suna, ban isa na je ko ina na je na ce zan waje mai mutunci ba. Sannan kuma dalilinki sun yi min abin da har abada ba zan manta ba. Ke kina tunanin mutanen nan ni yanzu zan kira su a waya ne? Sai dai abu ɗaya zan miki, tunda taimako kike nema, bari na tura miki numban Aisha Humaira, ke ki kira ta personal, ki mata text, ki ce ke ce wannan Aishan nan wanda ba na kuka turo ba na gurin gurina. Ki yi magana dai, ki ce auren babbar yarki ɗayar marayun aurenta ya zo, ta samu miji, kuna neman taimako. Ki gwada mata text ko ki kira ta a waya. Wallahi tallahi matar nan za ta zo kotu, insha Allahu za ta zo kotu ta bada shaida. Na tura mata numban Aisha Humaira, bayan kwana 3 ta kira ni a waya, ta ce wallahi ba na mata kiran duniya bata daga ba, da mata text na din duniya bata yi respond ma. Nace to ki haƙuri, mutanen nan ina tunanin akwai sharri da suka kulla da suke neman mu da shi ne, ki haƙuri. Na rantse da Allah, billahi lazi ba zan yi ƙarya ba. So saboda haka Aisha Humaira, ki sani, ku tura wa Aisha Humaira wannan bidiyon ta gani. Aisha Humaira, idan muka je kotu, ni ma ai zan yi magana ko kamar yadda ke ma za ki magana, Daudan ma zai magana. To dan Allah mu je kotun mana. Idan muka je kotu sai na ga ta ina za ku ɗaure ni. Idan kuma halin Najeriya ta yi halinta, dama ta saba, aka ɗaure nin, ku kuma ku zauna a duniyan kar ku mutu. Zan sake yin bidiyo akan wannan al'amari. Haba da Allah, me haka?